Hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ta yi daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu tashi kamar da Allah ke faɗa tabaraka wa ta'ala: wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'lam anna Allaha azizun hakim. Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da muka fara jiya, ya ce ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iz qala Ibrahim, sadda Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini, ka gwada mun, kaifa tuhyil mauta, kaka kake raya matacce, ko kaka za ka raya matacce wanda suka mutu, kaka za ka raya shi. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah da sunan shi na Rabbu, ya ce rabbi, ya Ubangiji mai suna Rabbu. Ya nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mashi siffar da zai raya matacce sadda zai raya su. Sai Allah yake ce mashi, awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Ya ce a na yi, amma dai liyatma'inna qalbi, dan zuciyata ta natsu, in samu itmi'inani, zuciyata ta natsu akan wannan raya in gani, to sai a samu a ainul yaqini, wato gani da ido, abin da ka gani. Kamar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa shi ko kiyama ta tsaya, to bai ƙara wani imani bisa ga imanin da yake da shi na abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ƙarshen shi wannan wanda ya ji na, to ko kiyama ta zo ya ga imanin da yake da shi kenan, saboda gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To dan zuciyar shi ta natsu, ya zama kalbu. A shi Annabi Ibrahim, kamar da muka fara jiya, ya ce yana so zuciyar shi ta natsu. Akwai waɗanda zuciyarsu take natsuwa zuwa duniya fakar ita kadai, su duniya ita ce kawai ƙarshen tunaninsu. Wasu kuma rayuwar duniya, wa radu bil hayati dunya wa tama'annu biha, sun yarda da rayuwar duniya kuma da duniya ne suke natsuwa. Duk magana da za ku in ba ta duniya ba ce, to ba su natsuwa da ita, ba su gamsuwa da ita. Kawai dai maganar duniyar nan. In 'yan siyasa ne, maganar siyasa za ka yi musu. In 'yan kwangila ne, maganar kwangilarsu. In manoma ne, maganar nomansu. Ko waɗanne. In masu neman ilimi ne, to maganar ilimi, maganar karatu ce. Ko ne 'yan kasuwa ne, in ka so hira ku ta yi tsawo, to maganar kasuwanci za ka yi masu. Na to shine wasu kuma zukata suna natsuwa da maganar ilimi, wasu kuma da zikirin Allah, kamar da muka fara magana a jiya. Mun mance marhala ta uku, ita ce nafsun ta zama mulhama. Daga nafsun lawwama, la uqsimu bi nafsil lawwama, sai mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To in ta zama mulhama, sannan ta zama zakiya, sai ta zama to salima. Ya zama adkhulu fi salmi kafa. To daga nan ne sai ta zama mutma'inna, kamar yadda muka yi magana a nan. To zama mutma'inna ta natsu, sai Allah ce mata to raji'a, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Ta zama raji'a mai koma zuwa ga Allah. Kawai Allah Tabaraka wa ta'ala, gaba ɗaya ta mai da kayan zuwa ga Allah. Don ta zama nan, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ta koma raji'a, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mata to radiyatan, ki zama kuma mai yadda, ki zama mai yadda da abin da kika gani nan kin yadda. Ko me aka yi, kawai yayi, kin yadda. Ta yadda da lamarin Allah duka tabaraka wa ta'ala. Ko kan shi ne, ko awa, ko me ya gani nan, ba a cewa da kaza aka yi, a an yadda kawai. An yadda ya yi. Kamar shi Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga sai za a jefa shi cikin wuta. Mala'ika ya Aure shi ne bai so. Sai ce to ya roƙi Ubangiji mana ya kawo mai ɗauki. Sai ce ilmu bi hali yugni an su'ali, hasbi an su'ali. Sanin shi da halin da nake ciki to ya wadatar da ni ga barin roƙon shi, ba sai na roƙe shi ba. Sanin shi da halin da nake ciki to ya wadatar da ni ga barin roƙon shi. Wanda muka karanta jiya ko Abdullahi bin Zubair bai lahiya aka ce ya samu magani sha, ce yana jin kunya Allah Tabaraka wa ta'ala. To wanda yake nan kawai ya yarda. An yi wani wali cikin bayan Allah, to yana da muridi, muridi mai ƙoƙari, mai ijtihadi, yana ta ƙoƙari. Nan cikin ƙoƙarin da yake, sai aka mai kashafi, har ya karanta Lauhul Mahfuz. Sai zo kan sunan wannan shehin nashi, sai ga sunan cikin jerin 'yan wuta. Hankalin shi ya tashi wajen leƙe-leƙen shi. Hankalin shi ya tashi, ya firgita, ya kasa hitowa, ba ci ba sha. Ashe yake tambaya yana ina, aka ce ai ya shiga yana ciki. Dan nan ce da sai an zo mai da shi. Aka zo da shi ya zama wata kala. Ya ce me yake damun ka? Na an gane ko? Me yake damun? Ya ce a ba, ya ce a. Sai ce abin yana da wuya, ya ce ya tilasta mai lalle sai ya hidi. Ya ce an mai kashafi ne a cikin Lauhul Mahfuz, sai ga sunan shi cikin 'yan wuta. Ya ce kawai. Ya ce ni na shekara 40 da ganin shi na. Ba kayan shi ba ne. Kayan shi ne. Shi ya shekara 40 da ganin shi. Kullu ma fa'alahu jalilu huwa jamilu iz huwa jalilu ko? Da abin da Allah mai suna Jamilu ya shi ne mai kyau. Dan shi haka yake mai kyan ne, kuma shi ne mabuwayi, kayan shi ne. To wannan ta zama to radiya. Duk sai ta kawai ta zama yardajiya. To shine sai ta zama radiyallahu anhu. Allah ya ce to kin yarda, nan ba a magana. Ba zaɓi na, abin da aka gani nan shi ne. Shi sa shi yake cewa za ka tana qadaru min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru ma yubki. In dai kadara daga Allah ce, da mai sa kuka da mai sa dariya duk ɗaya. Shi dai shi ya kawo ko to alheri ne. Duk da ya zo, ta zo, ta yi. Da kawai daga Allah to ta yi. Sha karanta hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yake cewa ya Rabbi, al-faqru ahabbu ilayya min al-ghina, wal maradu ahabbu ilayya min as-sihhati. Ya Ubangiji, ni na san talauci fiye da wadata. Ya Ubangiji, ni na san ciwo fiye da lafiya. Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, mai gaskiya. Ko hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce sama ba ta yi ma wani mutum inuwa ba, ƙasa kuma ba ta ɗauki wani mutum mai gaskiya harshe kamar Abu Dharr al-Ghifari ba. Shi in ka ji ya haka take. To shi wannan magana shi ne wanda bai kwana da kuɗi. Bai kwana da kuɗi. To shi wannan magana da ya yi ta aka gama Sayyidina Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce rahimallahu Aba Zarr, Allah ji kan Abu Zarr al-Ghifari. Wai shi har yana da zaɓi? Ai ba a zaɓi. Ashe bai yi daga kaiwa, akwai sauran tahiya. Shi wannan zaɓin da to akwai sauran gaba. Gaba shi ne ba zaɓi.
Da sakarci ce. Na ce na hakika wannan sakarci kenan. Da rashin tunani da rashin hankali da kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma hakika abin da ke hakika ne kawai sallama ma Allah cikin lamuran shi duka gaba. Ka zama ala ne Abdul Malik hali hakika fara da gani ko? Kawai ka zama bawan Allah na hakika na gaske. To shi ne, to zama mutum in ta zama haka, Allah ya girgiza ta da gaske take, ta yadda. Ta yadda. To shi kenan yanzu kuma sai Allah sai ta zama maradiyata. Allah shi ta ke ma na yadda ke, radiyallahu anhu wa radu an, zalika liman khashiya rabba. Shi kenan zai zauna. To daga nan sai zama sai kamala, zai zama cikin kummalu. Zai zama cikin kummalu, to sai zama arifi masana Allah. Amma nan usuli sunan shi wanda ake. Amma ka zama arifi, to sai ka haƙaƙa waɗannan, ka maka waɗannan, shi ne ake cewa ka zama arifi masana Allah. Ka yadda, ba ka zaɓi ma tasha'una illa in sha Allah. Ba ka zama ko sai abin da Allah ya, da abin da ya shi ne mai kyau, sai ka sallama mishi. To shi ne Ibrahim ya ce, ya tama inna qalbi, dan in samu itmi'inani a cikin zuciyata, irin wadda ta cancanta da shi matsayin shi. Da haka hadisin Bukhari da ya zo nan sai manzo Allah yake cewa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. Mu muka yi cancanta mu kokonto fiye da Annabi Ibrahim alaihi salam. Dole dai tawalu'i na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya ce mashi, to abin za ka yi, fa khudh arba'atan min at-tayr. Ka samo tsuntsaye guda huɗu. Tsuntsaye guda huɗu. Allah bai faɗi sunayen tsuntsayen ba a nan. Kuma malamai sun kawo maganganu da yawa kan sunayen tsuntsayen. Ko waɗanne malamai akwai fahimtar, amma dai guda huɗu ne. Saboda kamar da muka ce mafi yawa za ka ga ba sunan ne muradi ba. Sifai. Siffar aikin. Kaga nan kawai ba wai tsuntsun da wannan da wannan da wannan ba ne. A tsuntsayen da ya guda huɗu su ne muradi. To an ce akwai ɗawisu, akwai hankaka, akwai wannan ɗawisu, hankaka, zakara, sai kurciya ga wasu, wasu kuma ba kurciya ba ce. Abin ga shirwa, shirwa. To, su waɗannan saboda aka ce saboda suna da alaƙa da irin rayuwar ɗan adam, shi ɗawisu ne ɗan gayu ne. Ɗan gayu ne. Yawa, shi kuma nasar shahu, shi kuma akwai son cin nama, da ɗan adam kenan. Shi kuma diku zakara akwai sha'awa ta mata tare da shi. Akwai wannan tare da shi. To sai cikon na hudun, wasu suka ce kuma hankaka ne. Yawa, shi kuma saboda akwai handama da babakere tare da shi. Na dai kuma da ɗan wani nata. To duk waɗannan saboda suna, sun duk siffofin waɗannan, to sun taru cikin ɗan adam. Sun taru cikin ɗan adam. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ɗauko tsuntsaye ka zo, shine diku, nasar da gurab. Sai ɗawisu. Sai Allah ce to, ka yanka su ka kashe su. In ka kashe su, sai ka yayyanka su. Ka yayyanka su, ka cakuɗe su, ka jijjige gashin, ka haɗe shi, ka yamutse shi. Naman ma ka yamutse shi, ka yanke kawunan ka aje su daban. Naman ka cakuɗe shi, ka cakuɗe. In ka cakuɗe su, sai ka aje su. Summa ja'ala kulli juz'in minhunna juz'a.
Dan shi ne kai matuƙa cewa an raya su. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya kira su, ya ce to kowane jikin tsuntsu ya haɗu ya koma ya haɗu ya dunkule yadda yake, kowane gashi na kowane tsuntsu ya hita daga cikin inda yake ya koma ga jikin tsuntsun wannan nashi. Sai ga naman na ta hitowa da ƙasusuwan suna ta hitowa, suna haɗuwa, suna curewa, suna curewa, sai da ƙasusuwan suka fara haɗuwa, ƙashin suka haɗu, aka yi rabta kowane skeleton na kowane tsuntsun gashi an yi shi. Sannan sai ga nama yana tasowa, sai ya zo sai ya haɗu, sai ya zo sai ya haɗu, sai ya zo sai ya haɗu. Da naman ya gama haɗuwa kaf, kuma sai gashi shi ma sai kowane sai ta fitowa daga cikin inda yake, yana zuwa yana liƙe wajen wanda yake shi ne nashi. Da suka gama duk wannan sun haɗu, amma ba kai, kanun suna wurin shi. Sai Allah ce to ka kira su, ce kowane kai ya zo. Sai an ce shi a ɗawisu shi fara tasowa, sai ya kanga, da ya zo sai ya kanga mashi kan zakara, sai ya tsaye. Bai liƙa wasu ba kan shi wani. Sai da ya kanga mai nashi, sannan sai ya manne. To kowane haka sai manne, sai manne. Ya ce to haka zan kira matattu. Yadda ka ga haka, to haka zan raya matattu. Duk waɗanda suka bi ƙasa, to haka ran lahira in lokacin tashi ya yi, aka yi busa ta tashi, za a yi busa, kan a yi busa tashi za a yi ruwa na kwana 40, wasu ka ce shekara 40. To wannan ruwan da za a yi shi zai zamo kamar ruwa wanda ake na hitowar shuka. In ya je, kowane ɗan adam yana da ajabun zanabi. Wani ɗan ƙashi ne wajen ƙugu yake, shi ƙasa ba ta canye shi. Yana nan cikin ƙasa, amma kuma ba mai ganin shi. Tunda duk tonon da ake yi yanzu, duk waɗannan makabartun, to duk bisa wasu ne. Amma kuma ba ka ganin wani abin mamaki, ko ɗan ɓallen ƙashin wani ana tona ba ka gani. Ko ba ga abin da ke saurin gamewa ba irin kabari. In aka yi rami haka nan, sai ya daɗe bai haɗe ba. Amma kabari ɗan lokaci kaɗan ya haɗe. Dama shi na cikin an ce ai bai wuce kwana 3 ne yake wa shi. Shi wanda na cikin ba, kwana 3, an ce shi sa aka so sa kafur saboda abin ga kai, sidratul magariya, a ɗan sa wajen wankan nan ya ɗan daɗe bai fashe ba. Shine mai ya sunan shi infiraji ko? Yake cewa ka ci kayi teba ka mutu kabari ya karɓa, tsutsa ta sharba, suna nan suna jira. Tsutsotsi na nan ciki, suna ake tuna ba ku ganin su. Amma da an kai an rihe, za su yi ta bullowa. Ku taho ga abinci nan ya iso. Yanzu kuwa suna samun abinci gaskiya. To ai ana kaiwa. Kwana 3. Cikin satin nan mutum ya yi bindiga ya fashe. Duka kowa. Amma ba ka ganin ajabin zanabin. Duk girman, duk yadda aka yi, tunan da za a yi, ko ɗan ƙashi, ko irin na ƙwauri mai ƙwami, ko na kai, ana tuna a ga wani ɓalle ba a gani. A sai ga ɗan ƙashi ƙashi na. Kawai ya bi ƙasa an gama da shi. Duka an gama, ba abin da za ka gani an ƙare da shi. Subhanallah. A iza mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wai suka ce, ya Rasul, haba Muhammadu, ya za a ce mun mutu, mun rididdige, mun zama ƙasa, har ce za mu koma ta sabuwar halitta?
Shekaru da yawa. In aka haka yana murzuwa. To shine yanzu yana wajen manzo Allah yana murza shi. Yanzu wannan Muhammadu shi ne ta za a tayar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu wannan Muhammadu la'anatullahi alaihi. Ba ka jin kaza ka gaya wa mutane haka. Sallallahu alaihi wasallam. To za a tayar, kowa zai tashi. Kowa za a tayar da kowa. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqatin ma'lum. Da na farkon da na ƙarshen duk za a tayar da kowa. Kuma kowa inda yake, makabartar da yake nan zai tashi. Yan Badawa nan za kowa nan zai fito. Kuma mutum ya fito ya san Badawa ce. Kuma kowa tsirara ko hadisin Aisha, hadisin Bukhari. Kowa zai tashi tsirara. Aisha ta ce wa farihata. Ya kunya wannan rana ya Rasulullahi. Ya kunya wannan rana. Mata da maza a wuri ɗaya ya Rasulullahi. Manzo Allah ce lamarin Aisha mai girma ne. Ya mantar da kowa cewa shi namiji ne, ya mantar da kowa cewa shi mace ne. Ba ka ma gane wannan mace ne, ba ka gane wannan namiji ne. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Mai goyo ta yi wurgi da goyon, ba san ma ta yi wurgi da shi ba. Mace ta haihu ba ta san ta haihu ba. Azabar da ta wuce wannan, ta haihu ba ta san ta haihu ba. To za a yi duka wannan. Allah ta Annabi Ibrahim ne Allah ya gwada mashi zai la matattu. Kuma dan duka wannan dan mu aka yi. Ina fata an fahimta. Akwai tambayar da ake mai tambayar ba dan shi ba, dan wasu. To wannan dan amfanin mu ne. Wa alam anna Allah, ka sani kai Annabi Ibrahim, anna Allah, Ubangiji azizun, gwani ne, azizun mabuwayi ne, mabuwayi ne, ya rinjaye kowa, hakimu kuma gwani ne a cikin sana'a shi tabaraka wa ta'ala. Hakimu gwani ne. Wa ma khalqukum wa ba'sukum illa ka nafsin wahida ko? Da rayawai, da kashewai, da maidawai, kama a sake mai da rai ɗaya ne. Kun ne, kun shi kenan kawai an gama. Na masalul ladzina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na Allah ta مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah tabaraka wa ta'ala da ya gama wannan ayoyin, za a mutu tabbas, bayan an mutu kuma za a tashi. Zai tada kowa, kowa za a tashi. In an tashi nan, to sakamako za a yi. Me ya kamaci wanda ya san zai mutu? To tanadi na wancan wurin da za a tafi. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadimin manzo Allah, mai riƙe manzo Allah asawaki da takalman shi, yake cewa shi dan adam, ita lahira, ko da a ce daɗin da ke akwai aljanna nan duniya yake. An gane? Irin wannan zaman kuma da ake na nan duniya, musamman da nan Najeriya. Yau ka sai abu na an jima bai sai ba wurinka, yanzu ka saya ƙarfe 10 ko, to an jima 11 ba Allah ya sauka ba, kuɗin ka ba su kai na sayan shi ba. To irin wannan rayuwar ake a lahira. Ina fata an fahimta. Daɗin da ake yi na aljanna, to shi ne nan duniya, amma Wai misali in an daɗe, to da mutum bai shagala da wannan kayan aljannan ba ta nan duniya, to da ya shagala da wannan 'yan rayuwa ta ne za a daɗe ne za a yi ta yi, to da ya shagala da ita. To balle ta nan ɗin ita ke da wahala, ita ce mai daɗi. Amma kuma an shagala da wannan mai wahala, mara daɗi. To shi za sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kowa to ya farka ya nemi alkhairi, ya tanadi, ya tura kayan da zai ci. In an tada shi, kowa za a kai shi gida, akwai gidan da za a kai shi. To ka sai gida, ka gina. In ka gina, ka sa mashi kayan da suka dace da gidan, da abincin da suka dace. Dan nan ne wurin noma mai. Can kamar lokacin, nan ne lokacin damuna, can kamar lokacin rani ne. In ka ji abin da ka gabatar da shi ne, ma taqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wa wajadu ma amilu hadira ko? To duka waɗannan can za ka same su. To sai Allah ɗauko hanyar da zai kwaɗaitar da bayi cewa to akwai gidan aljanna, akwai gidan wuta. Wannan ga yadda ake saida shi, wannan kuma ga yadda ake sayen shi, wannan ga shi ma ga yadda ake sayen shi. An fahimta ko? To an dai ji za a tashi za a tashi. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo maganar ciyarwa. Ciyarwa. Hausa na cewa kukan mujiya. Ko? Amshi. Hadisin Bukhari da Muslim. Dukkan kowace rana akwai mala'iku biyu. Guda yana cewa, "Allahumma ati munfiqan khalafan, wal akhar yaqulu ati mumsikan talafan." Shi wannan kullum mala'ikun sai sun zo. Addu'a su kenan. Allah duk mai badawa to ka lallanka masa. Allah duk mai riƙewa gam bai badawa, Allah ka halakar da dukiya. Ka halakar da ita. To sai Allah sai ya kwaɗaitar. Ya kwaɗaitar. Za mu karanta nan gaba, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Alkhairi wanda nake gaya muku, ba za ku taɓa samun shi ba. Allah ya kore da lan, hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Har sai kun ciyar cikin abin da kuke so. To ga ku ba abin da mutum yake so su kamar kuɗi ko? Abu Talha, Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne mai dukiya. Mai dukiya ce, "Ya Rasulullahi, Ubangiji yana nema ne cewa in muna so mu samu aljanna sai mun ciyar da abin da muke so." Ce ƙwarai. Ce ta, "Ya Rasulullahi, to ka san gona ta wadda ke daura da masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dabinai da yawa barkatai ciki. Kuma tana da wata rijiya, duk bayan la'asar ma manzon Allah na shiga cikin sha ruwan rijiya." Ya ce, "To wannan ni dai cikin rayuwata ita na so." Ya ce, "To na ba Allah ita. Na ba Allah ita, ya Rasulullah, ka sa ta inda ka ga ya dace, ga ta nan hannunka." Sai manzon Allah ce, "To ni kuma na maido ta hannunka, ka raba ta ga makusantanka." Makusanta. Makusanta. Wa bil walidayni ihsana ko wa bizil qurba wal yatama wal masakin. To makusanta. Daga uwaye sai makusanta na kusa da kai. To a fara da su, a fara sallama su. In za ka yi, ka fara sallama su. Ina Allah ke ga masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, don ɗaukaka addinin Allah. Don ɗaukaka addinin Allah. Gina makaranta da gina su masu karatun da malaman. Ko a Misalin su kamar habbatin, kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya ta gero ko dawa ko da abin da ake shuka, aka ɗauke shi aka shuka, an bata sab'a sanabil, ta hidda zangarniya guda bakwai. Wannan guda ɗaya in gero ne, in ya hito kara yake sai ya buɗe, sai hidda zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya ɗaya sai aka samu ƙwaya bakwai, ƙwaya bakwai. To wannan amfanin, afwan, 100, mi'atu habba, aka samu 100 kowace zangarniya. In ka haɗa su 100 100 gida bakwai, 700 kenan ko? To wannan shi ne sakamako na farko da Allah yake yi ko na biyu. Yanzu malamai suka ce, to nan da Allah ce fi sabilillahi, wajen ɗaukaka addinin Allah, abin da shi ɗaukaka addinin Allah, to haka za a baka wannan 700 ɗin. Duk naira ɗaya kana da naira 700, duk naira ɗaya kana da naira 700. Haka lissafi da tahiya, duk 1000 kana da 700,000. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, adadin yadda wannan ya ba da. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ma yana ninninkawa fiye da haka. Wani har miliyan 2. Kuma hadisin Abu Huraira, wani ba da naira 1, to za a ba shi miliyan 2. Kuma yana daga sadakar da Allah ya so ta juhudul muqilli. Manzo Allah ce wanda shi kenan mai ɗan kaɗan ya ɗauka ya bayar. Ka san mai ɗan kaɗan ya ɗauka ya bayar, ya haƙura fiye da mai shi da yawa. Shi yasa ko zakka masu kuɗi ‘yan kaɗan sun yi ƙoƙarin hidda ta, amma kuɗin suna ƙarewa suna ƙara shiga dai. Suna ƙarewa suna ƙara shiga dai. Da an hidda ka ji an lissafa za ka hidda wajen miliyan 100 ka rabas da mutanen da ba noma suka yi ma ba, ba komi suka yi ma ba, haka nan ta yi rubuci. Sai ga mutum ya ce a ɗan saurara dai mu gani. Ko? Wani labarin da ake ba da na wani in ya zama gaskiya. Da aka hidda ya ji kuɗin da yawa, miliyan ɗaruruwa, sai ce a ɗan jira mu gani. To kaga da ‘yan kaɗan ne zai iya ba da su. Amma sanda suka yi yawa, to sai mai tsoron Allah. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. An ce ayat ta sauka lokacin za a je jaishi usra, wato yaƙin Tabuka kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Man jahaza jaish usra falahu aljanna." Wanda duk ya shirya wani abu na wannan yaƙin, to an ba shi aljanna. Wanda duk ya wani abu cikin wannan yaƙin, to an ba shi aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kala, "Man hafara rumata falahu aljanna." Fa hafara. To shi Sayyidina Usman yana cikin wanda ya fi kowa ba da gudunmawa mai yawa a ciki. Ya ba da raƙuma da yawa, da dabbobi, da kayan abinci. Kuma kowane raƙumi hawa za ka yi. An ce raƙumi 1000 ne ko? Kowane hawa kawai za ka yi. Da abincin shi na guzuri, da takobin shi da komai, kawai in ka zo hawa za ka yi. Shi za ka cewa kai man kyauta ne irin kamar doki, irin dokin Sayyidina Usman. Komi na nan, kamar Indomie ce. Kawai komi na nan tare da ita, da ɗan gishiri gishirinta da komi, da ɗan tashi tashinta, haɗe take. To haka kowane aka yi ta rigangantu. Kowa ya ce bakin ƙoƙarin shi. Sai na Abubakar ya ba da duka gaba ɗaya, duka abin da ya mallaka. To ya ba da su bi alfi ba'ir. Kuma ya ba da raƙumi 1000, ya ba da doki 1000. Da sirdin da komi. Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Manzo Allah ce daga yau, ko Usman ya bai cutar shi. An gama rubuta mai zunubi.
Tarku Usman ma fa'ala ba'da. Daga yau duk abin da Usman ya yi bai cuta da shi. An yanta shi kawai. Amma duk da haka kashe shi aka. Kuma ba kafirai ba, musulmai. Shi yasa ma sanda za a kashe shi yake gaya musu. Ya ce, ba ku ji manzo Allah ya ce ba, sallallahu alaihi wa sallama, man hafara Ruma falahu aljanna. Wanda ya sayi rijiyar Ruma ya gyara ta yana da aljanna. Ba ku san ba ni ne, bancin sun zagaye gidan shi. Ba ku san ni ne ta ba? Suka ce mun sani. Kuma ba ku san cewa man jahaza jaishal usra, wanda ya shirya yaƙi na yaƙin Tabuka, yana da aljanna. Ba ku san ni ne shirya yaƙin ba da raƙuman da dawakin da ni na bayar da su? Suka ce mun sani, amma dai bai hana mu kashe ka. Radiyallahu anhu. Ya gaya musu, ya ce to in takobin ku ta zo ga jikina, to takobin al'umma musulmi ta gama koma cikin kubanta. Ga shi har yau. Duk da ka buɗa musulmai kashe-kashe ake. In dai takobin ku kuka zaro ta kaina, to ta gama koma kubanta. Ga shi har yau. Ga su Turji nan. Ko'ina musulmai ƙasar junansu. Dama yana cikin abin da manzo Allah ya nemi tsari ko? Can cikin suratu menene Allah tabaraka wa ta'ala, yana da Al-Imran ne ko? Ai tashi inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ko in ɗanɗana muku azaba ta sama. Manzo Allah ya ce, ya Ubangiji, ina neman tsari. Ya ce to ba. Ya ce ko in jirkice ku, ina neman tsari. Ya ce wa yuziqa ba'dukum ba'sa ba'din ko kuma sashen ku su riƙa ɗanɗana musu sashen su azaba suna ƙasar junansu. Manzo Allah ya ce, ya Ubangiji, ina neman tsarin wannan. Ya ce a'a, wannan kam sai an yi. An gama wannan. Ya ce to ya dai yi sauƙi ya yi da juyin waina. To tun daga lokacin da aka kashe Usman, musulmai ba su ƙara zama ba faɗa ba. A sai an samu ɗan aiki kaɗan lokacin Umar bin Abdulaziz ko ɗan wani lokaci ya ma ɗan wannan tsakanin su Sayyidina Hussein jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka kashe su da niyyar ibada. Wanda suka kashe su da niyyar ibada, ganin suke aikin aljanna suke ba. Lada suke saurari Allah ya ba su. So da ɗamsul basirati, ɓacin tunani ya an riga an ɓata basira. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala haka ya tsara. Shi ma Sayyidina Aliyu aka kashe shi aka. Allah ya ce, Allahumma inni radin an Usman farda anhu. Allah, na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lullunkawa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un. Allah mai yalwa ne, falalarsa tana da yawa. Was'alullaha min fadlihi. Ku roƙi Allah falalar shi tana da yawa. Kowa ya roƙi Allah ya bashi. Tare da nema. Tare da nema. In ka iza maka sai ka iza ƙafa. Yawa, in ka azkarai da daddare ka roƙi addu'a, to da safe sai ka hau hanya. In mashin gare ka, ka jawo ka tafi, in furfura gare ka, ka furfura ka tafi. Nan kasuwa ne ka tafi shago. Amma sai an haɗa da was'alullaha min fadlihi. Waja'alna an-nahara ma'asha. Wa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Idan an gama sallar juma'a, duk kowa ya fantsama, kada ku yi zanna nan. Duk mai sana'a ya tafi kama sana'a shi, ba kai ce yau juma'a ce, bari in miƙe ƙafa. A'a, wata fantashiru fil ardi, duk ku watsu cikin ƙasa, kowa ya je nemi falala Allah In dai kana son ka samu kusanci da Allah, to ba kamar tausan halitta Allah, ko ciyarwa, ko tufatarwa, ko na abu mai kama da wannan. Shi sama hadisin Imam Ahmad ko ya zama cikin jami'in kamar da Imam Suyuti ya rawaice shi. Wanda ke cewa ya ga manzon Allah tun daga farkon dare har alfijir ya huɗu, sai da Abu Sa'id al-Khudri, tun farkon dare an huduwa alfijir, manzon Allah ya daga hannu yi sai na Usman addu'a. Yana Allahumma radita anhu, ni dai na yarda da shi ya Allah, kai ma farda Ubangiji ka yarda da Usman saboda alkhairi ciyarwa. Na bilbili ne bai samu wannan. Ta amfani shi ɗaya ne, shi kuma Allah kullum ya san amfanin da zai kai zuwa ga wani. Amfanin wanda wani zai amfana, amfanin bayan Allah. Mun karanta hadisin ko shekaran jiya ne ko? Hadisin Bukhari da Muslim na karuwa kawai ta shayar da kare ruwa sau ɗaya, Allah ya yaye mata, tana aljanna. Karuwa kuma da ta amsa karuwa, ta yadda ita karuwa ce. Kawai kare ta shayar. Kare, ba akuya ba, ba sanuwa ba, kare. Cikin arazalin dabbobi, ko ba bayan dabbobi. Kawai ta ga kishirwar yake ji, har yana lasa ƙasa inda ke da lema-lema. Ta ce, to kishirwar da na ji ko ita ya ji. Ta sake hidda hofin ta ɗebo mai ruwa cikin rijiya, ta ba shi. Allah ce kin mani, kin shayar man da halitta ta. Ni kuma na yaye maki. Ita kuma wannan ita ma hadisin Bukhari da Muslim. Mai ƙoƙarin ibada ce ita kuma. Amma mage, mage ta ɗaure, ba ta sake ta ba. Ta kuli min khashashil ardi ko? Ta je ta nemi ƴan ƙwari da za ta ci, ƴan ɓeraye ta samu ta ci, ba ta sake ta ba. Har ta mata ta mutu. Wa uzzibat fin nar, ta zama ƴar wuta. Kawai mage. Allah na son bayan shi, masu tausaya ma bayan shi. Masu tausaya ma bayan shi. Mage. Kawai ta ɗaure ta har ta mutu saboda yunwa. Allah ya shigar da ita wuta. Ko diba nan hadisi na Aisha, wannan matan ya shigo ganta wurin Aisha, ya ce wannan mata sai mace ce mai yawan ibada, mai yawan kaza, mai yawan kaza, ana ba da labarin ta, mai yawan alkhairi. Sai dai tana cutar maƙwabtanta da harshen ta. Manzon Allah ce hiya fin nar. 'Yar wuta ce. Duk wannan ƙiyamul laili da azuma, amma saboda cutar bayan Allah tana wuta. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake kwaɗaitar da bayan shi ciyarwa, musamman cikin wannan wata, musamman wannan wata, musamman kuma wannan shekara. Wannan shekarar ba, aw ta'amun fi yawmin zi masgaba ko? Yanzu wannan suna ayyamun fi yawmin zi masgaba kenan. Wannan shekarar masgaba ce sosai, ta mazge kowa, na ta yi mazgai. Wanda yake da shi ya taimaka. Wanda yake da shi, wanda suka yi noma suna da hatsi, su ɗan sussuka wani abu su ba bayan Allah. Allah na son haka. Ma naqasa malun min sadaqatin ko? Dukiya ba ta raguwa saboda ba da sadaka. To da yake ta ciyarwa wani abu ce daga Allah. In Allah bai halicce ka ba don wannan aikin ba ka. Da ciyarwa da riƙewa Ba a cika gadarsa daga baya ba. Akan tura ko ta Bluetooth ko ta Xender a tura mutum, amma da wuya. Mai yawa kamar yadda tana cikin application ɗin da waya take hitowa da su. Judu ko bukhulu, bawa da kayan shi ke zuwa. Wannan mai alkhairi ne, kawai haka za ka shi mai alkhairi. Ba wa'azi ya ja shi ba, dan da wuya shi mai rowa wa'azi ya raba shi da rowa shi. Maranci. Da sanda za a yi wa'azin, sai shi ɗan ya mai wani karatu. Alaikum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muttafaqun alaihi. Hadisin Sayyidina Umar ko? Manzon Allah yana bayarwa, ya ce, "Li ghairi haula ya haqqu bihim." Ya ce, "Rasulullah, da ke ba wanda ba su suka cancanta ba ya Rasulullahi." Manzon Allah ya ce, "Aure ne an yasa ni bil fushi ayi wa bakhil. Rasul bakhil." Ya ce, "Bari Umar in ba su, sun ma alƙawari, khayyaruni, sun ban zaɓi, ko dai ko da zagi ne su roƙe ni, ko da zagi, ya sami bil fushi, ko da zagi ne su roƙe ni, ko in ba su ko su sa ni cikin marowata. Ni kuma lastu bi bakhilin, ni kuma ba marowaci ba ne." Shi yasa har da zagin an ɗauka ya bayar. Ko zagin ma mummuna. Ya bayar sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce, "Kai na ce zan rama, me kake zato?" Ya ce, "Ba ka rama sharri da sharri. Kai in aka yi sharri alheri kake mai da." Sai ya dariya. Shi kenan, an gama ta wuce. Ya ce, "Ina raƙuman ka?" Ce, "Ga su nan guda biyu." Ya ce, "To guda kume full lodi da dabino, guda kuma kume full lodi da sha'ir. Maza gida." Sallallahu alaihi wasallam. Da zagin ya roƙa da makara. Hadisin Anas ko? Ya ce sai daga kwancin bargon ga wuyan manzo Allah, saboda bargon sabo ne wanda ya haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A bayar. Allah zai maida. Allah zai maida. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan, sannan abin da suka ciyar ɗin ba su biya daga baya suna gori. Ba gori. Akwai inda gori ya halitta. Shi Allah yana iya ma kowa gori. Ya allazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Shi yana yi. To, annabi cikin mutanen shi ya halitta ya masu gori. Ba ni ba ne ne muku kaza, ba ni ne muku kaza. Arama da ɗalibin shi ya halitta ya mai gori. Ba nan ka zo wani na sa maka ɗan ba, wannan bai ɓata aiki. Ko shehi da muridi, wannan duk bai ɓata aiki. Ko uba da ɗa, duk wannan ya halitta. Ba laifi su ma uba ya yi ma ɗan shi gori. Eh, yanzu ka taso ba, amma ka mance ni na wahala da kai, ko uwa. Ka mance cikin ciki na ka zanna wata 9 da kwanuka. Ko ka san ma sai da aka farka ciki na na mutu sannan aka hiddo ka. Zai ya halitta wannan. Ba abin da zai taɓa aikin ladarsu ya halitta. Amma haka nan kawai ka yi ma wani, to bai halitta ka yi mai gori. Ko shi ko can wani wuri. Allah ya maku ƙyale. To ba su gori in suka ciyar, sun ba Allah shi kenan kawai. Wala azan, kuma ba su cuta. A baka a zage ka. Mai kwakwan tsiya. To wannan aikin ya ɓaci. Lahum ajruhum inda rabbihim, ladarsu na wurin Allah. In dai ba a yi wannan ba, ba gori kuma ba a cutar da shi ba da aka ba shi.
Ko an